Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, ina muku sallama na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne yar wannan naku Hajiya Lami Babyface akan wannan dandali mai albarka na zamantakewan aure. Aure? A kun ga kan da ce aure hanyar shi na da nisa. Ya muke tafiyar da aure? Menene aure? Wata ta ce miki ne aure shekara 40 kenan, shekara 60 kenan. Watakila wani abu baki san shi ba. Shi sa ina son ki mai da hankali kan zamantakewan aure. Za ki tsinci abin sauki. Don yau muna kawo malamai, sarakai, attajirai, masu fadi aji akan wannan dandali mai albarka na zamantakewa kan Gaskiya Plus TV. Ki yi kokari ki kira 'yar uwanki kamar Hajiya Lami ta zo. Hajiya Lami ta fito da sabon salo yau. Muna tare da babban bako. Yau maudu'inmu, ku kakkabe kunnuwanku ku ji. Yau ba na gida ba ne, na waje ne. Abin da za mu yi yau kan batun aure ya kunshi zaman da ake aure koko zaman da muke yi daga ƙasan waje na zamantakewan aure, ya muke yin shi. Na gida daban ne, na can kuma daban. Muna so mu sani. Yau muna da babban malami cikin gida, amma in muka je hutu muka dawo, za ku ji sunan shi.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a, mun dawo akan wannan dandali mai albarka na zamantakewan aure da muke yi kowane bakwai ranar Litinin karfe 8 da muke farawa. Na gaya muku yau batu ne daban na zamantakewan aure na ƙasan waje. Yanda ake yi gida haka ake yin shi can, ko akwai wani sakiya? In dai akwai wani sakiya, muna da Malam Ibrahim Gwanja, wanda aka fi sanin shi da Malam Bama. In kika je kan Facebook kin gan shi. Malami ne kuma sheik, yana irin kokan. Ina son gabatar da shi, malam ya baku full title shi. Sheik, sannu da zuwa.
Sannu ka dai, Hajiya.
Malam, muna son ka gabatar da kanka kan wannan maudu'i mai albarka.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أفضل خلق الله المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه وكل من استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, 'yan'uwa, mun gode ƙwarai da kuka ba mu wanga lokaci, wanga dama, mu ma mu samu mu tofa abin da Allah ya sare mana game da zamantakewar aure, wanda yake maudu'i ne babba da yake ko mai ka faɗi dai kada ka dibi kaɗan ne a ciki. To Allah ya sa mu gane. To farko dai Hajiya, wai in gabatar da kaina, ni kamar da ta faɗi sunana Ibrahim Gonja, amma an fi sani na daga America da Malam Bama, da nan ma Malam Bama. Nan na yi karatu na dai na karasa daga can Saudiya Islamic University. Zama dai yanayi ya kai mu America, har muka kuma je wurin muna batun addini har wa yau a masallacin nan da ake ce mishi Masjid An-Nasr, Bronx Islamic Cultural Center na daga Bronx. Na sama ne yawanci sun san da zama. A taƙaice dai ni kenan da kuka ji.
To, kun ji malam ya gabatar da kanshi a Bronx, shi sa kowa na gani. Malam wai yana bibiyan wannan shiri sosai na zamantakewa. Yau ga mu ga malam da aka fi sanin shi Malam Bama. Yau za mu doko maudu'i ne na kasan waje, yanda ake zaman aure, zamantakewa na kasan waje. Sheikh.
Na'am.
Aure.
Na'am.
In ka zo gida, muna dai ganin yanda ake aurayya a gida.
Haka.
Can, Sheikh, ya kuke samun kanku kan batun aurayya?
To, alhamdulillah, tambaya ne inda yake yana da muhimmanci, inda yake ina fahimta cewa al'alla ana samun labarai game da yadda ake zamantakewan aure na daga Turai waje, saboda shi ne ya kawo question ma a yi a ce, yaya kuke aurenku daga waje? Ya fito ga irin ababen da ake ji. Amma asali dai aure shi guda ne, inda kake duka, Ghana ne, kasan waje ne, aure shi guda ne wanda addininmu ya zo mana da shi, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alkur'ani ya ce mana mu yi aure, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu yi aure, malluma kuma sun yi mana magana yadda yake ya kamata mu zauna aure na daga experience su, na daga irin yadda su ma suka zauna da abin da ke ciki. Har wa yau har gobe akwai malluma da yake suna fitowa suna faɗi mana experience su. Musamman ma kamar da Hajiya ta faɗi, na kallo, na ji malluma da dama ana kara al'umma Annabi Muhammad game da yadda za a yi a riƙa aure, yadda za a yi a yi zamantakewa yadda Allah ya ce da yadda Annabi ya ce. Saboda shi kan tambayan Hajiya, aure a nan da aure a can duka ɗaya ne, amma garin ne daban-daban. Sai yanayin zaman Ghana ko kuwa wani gari daban, haka kuma ne zaman America da yake wurin nake kan wannan zan yi magana. Shi kuma auren su kuma wasu ababa ya sa ya sake ga auren da ake yi daga nan, saboda domin yanayin zama daban-daban ne. Misali, gari ne babban gari da yake kowa na zuwa ne saboda ya cimma burinsa cikin neman biyan bukatunsa na duniya. Saboda shi in an je ana rigaganto, kowa na son ya samu wani abu. Sai sa kaga mata da mazan duka kowa na zuwa ne saboda hadafi. Sai sa unlike kamar nan, kaga ka yi aure, mace tana gida, la'alla wani aiki ma da za ta yi aiki ne kaɗan, ta je ta komo ƙarfe 6 ta zo gida, ta yi maka hidima na aure. Kaga ba fada, ba damuwa, ba ta zama ma tana tunani kaman aiki nan ga zai bari ni ma in samu wani abin duniya, inda ma tana yi ne ta taimaki mijinta a zauna lafiya. Saboda shi gaskiya dai na ce miki auren mu ta can, zamantakewa mu ta aure ta America ya sha bamban da yadda na ganin wasu auren yadda ake yin shi daga nan. Sai sa ban san na za mu kama ba, ya fito ga tambayan da za ka yi mini, ban san na za mu kama ba, ta wani yanayi ya kamata mu kama.
Shine ni dai ta Musulunci dai ɗaya ne muke daurawa. Yadda ake daurawa nan aka muke daurawa can. Amma in aka shigan, ai wasu ma ajiya nan ake daurawa sai a kai su can. To amma in an kai su can, watan ma tana zaune nan shekara 10 ba problem. Ko ba problem da mijinta, ba komai, amma muddin ta shiga can, shiga can, she ya sake ta, she ga kaman auren ya kawo wani saɓani saboda kurum domin tana cikin kasan Amurka.
To, in ji Sheikh, wai kurum tana cikin kasan Amurka shi sa kaga saɓani ya zo, akwai sakiya. Gaskiya ne. Yanzu za mu tambayi Sheikh asalin magana da muke so mu yi.
To.
Sheikh.
Na'am.
Kamar zamantakewan zama yau, kaga mace, kamar yadda ka ce an je da ita can. In an je yanzu, batun wurin aiki da wurin kulawa, ya suke samun kansu?
Allah ya samu gane.
Amin.
Asali kamar da na faɗi, ko menene, in dai cikin addinin Annabi Muhammad ne, In an fidda shi kan asali, to komai ya bata.
Sallallahu alaihi.
Menene asali da nake nufi? Shine yanda Qur'ani ya ce mu yi aure, yanda Annabi Muhammad ya nuna mana ya ce mu yi aure, yanda mallumanmu suka ba mu mana, suka kara mu yanda ya kamata mu zauna aure, kuma musamman ma shi na kara ɗaya, yanda babana da kakanka suka zauna zaman aure. Mun fita kan asalin, muka zo muka dawo na can, to dole kin san ba zaman lafiya. Sakan nan ne zan ce ya zamantakewa mu yake. Zamantakewa mu shine in mace ka doko ta, sawa'in ka aure ta can ne ko nan ne ka kawo ta, ya kamata yanda take zama zaman auren ta zauna shi kan asalin da na cin. Shine na zo ne ina zaune kan aure saboda yi biyayya ma mijina, domin kuma ibada nake yi. Kaga mun fita kan asali cewa auren nan yanzu ba ibada ba ne. Auren ne, na yi aure ne domin nima in samu wani abu.
Abin da na samu.
Kamar da kullum nake fadewa, an mai da shi kamar job opportunity. Na dan yi aure ne domin in futa, kamar da wasu ke fadewa. Shi yasa nan abin da ke cikin zuciyar mai shi kenan. Mai shi ya riga program kan shi kawan, ina neman auren da zan yi in samu in huta, amma ba auren da zan yi domin in samu yi ma Allah bauta, yi ibada na da kyau, kuma samu yadda mijina, kuma samu yaddan Allah domin in samu aljanna ba. Inna ma aure ne da aka shiga domin a samu a cima burin zaman duniya, a cima burin a gyara gida, saboda haka ne, saboda akwai talauci gida, akwai damuwa gida. Yau ita ma ta samu ta shiga, ya kamata ta taimaka ma iyayenta. To inda matsala ke zuwa kenan.
matsala
Sai sa a yayin da ka aure tan, ka kawo tan, kai ma ba za ka yi da ka ce ka aje ta Haka nan kurum, saboda don yanayi ya sake.
haka nan.
Kai ma ka ce kamar to ta samu wani abu tana yi. Domin me? Saboda asali ne don ku taimaka ma juna. Ta samu wani abu tana yi, kai hadafinka ne ku taimaka ma juna. To amma kan wannan nan ya zo ya kai an kai cire gona da iri, ya sa ai yanzu ma ita ma ta fi ka aikin ma, domin tana aiki, shi aikin ne shi na abin da ya dame ta farko. Sabatun auren da aka ce hakkinka na auren kai, wannan shi ana yin shi daga baya. Kaga inda ke kawo matsala kenan.
Sheikh, ina son shiga cikin magananka.
Na'am.
Da kai magana kamar in ka kawo ta, in kuka zauna ka ce ta yi aiki.
Na'am.
Abin da da ta samu, ka ce taimako ne.
Na'am.
Yanzu kai zaka gwada mata haka zaki bani in kika yi aiki, ko dai ita aikin da ta yi ne da ta ce a tun da mijina ga irin ƙoƙarin da yake, bari in taimaka mai da kaza?
Na'am, tambaya ne mai muhimmanci. Musulunci yana da hukunci, sannan yana da halaye kuma halin kirki. Yau kwashinki ne, shin ke za ka ce mata ba ni? A'a, ba ke za ka ce mata ba ni ba ko kawo ba, don saboda ni na ce ka yi aiki ba. Tausayawa kai ka saukar da hakkinka, ka ce ke ma ki je ki yi aiki. Saboda me?
Saboda ni hakkina ne in biya kuɗin daki, in biya kuɗin telephone, in kawo kuɗin abinci a ci gida, in ba yara kuɗin abinci. Wannan nan duka hakki ne, in ba kai kuma kuɗin abinci da wurin da tufa, aiki na ne. To amma muka duba, shi ga kaman ya zo ya kai lokaci ma in kai kuɗin kama kila ba zai kai wannan ba. Za ka zo ka yi wannan duka, shi ga komai bai saura maka ba. Shi yasa shi ka ce, to bawan Allah, ni cikin hakkina da yake da ya kamata in na waiwaye, na je ko ina, na waiwaye gida, in san akwai matana. Na je na aiki na gaji, matana na gida. Asali kenan. Mace ta zauna, an ji addinin mu wai mace ta zauna gida. Kada yi yawan fita fitan da bai kamata ba, face ya zama dole.
Dole.
Ko, to kan aka nan shine asali, amma mun fita kan asali saboda darura. An zo kasan waje, ana son kowa na so ya samu wani, sai muka ci muka dace, je ki yi wani abu kadan saboda kai ma ka taimaka. Taimako shine me? La'alla yanzu kudinka bai kai ka sai mata Tufafin da take nema ba.
tufafi.
Shi yasa ta je ta yi aikin nan, ta cire ciki, ta sai ma kanta Eh, ta taimake ka kenan.
tufafi.
Me yasa? Don saboda kai ya kamata ka sai mata. Number one kenan, ta taimake ka. Number two, in ta yi wannan ma ya kai inda ya kai, yana kai wani lokaci ma ta kuma ji tausanka, ta ce, "Ai wani, ni ma ga abinci, ni kuma Na so na kawo cikin kuɗina."
na yi.
Kaga zama shi daɗi, sai kai kuma kana ganin alhamdulillah, ai kawo mata ya yi amfani. Ba wai ta zo da kuɗin ta ce kawo ba, ko kuwa ka ce, "A kawo kuɗin ki ni ma in biya." Kuskure ne namiji ya ce ma mace, "Kawo kuɗin ki in biya kuɗin rent da shi." Babban kuskure ne. Tun lokacin ka faɗi gabanta, ka fita kan asali. Kai ya kamata ka wurin kwana, kai ya kamata ka bata. To amma janibin akhlaqiyat na musulunci, halaye na musulunci, ya kamata mu ta sa wannan cikin aurayyanmu. Kar malami kuma ka saya ka ce, "Eh, kaki bashi, kaki bashi komi." Kaga da ka faɗi haka, wani gari ne ɓangare, wani gari daban, baka san me ke faruwa wurin ba. Shi yasa ina son a ta cewa in yanayi ya tashi, a yi ƙoƙari matan ko kuma Ku taimaka ma mazajen ku, saboda ga abin da ke tafiya.
ku taimaka.
A ajiya gaskiya wannan wuri muna samun matsala ƙwarai. Mace tana aikin da yake kai ta fi ka samun kuɗi, number one kenan. Sannan kai kuma za ka take care da gida duka, ita kudinta na hannunta, ba za ta taimake ka ba. Sannan kuma ta ya ta je kuma ta ce kama, "Ai ba ka yi mini komai." Me yasa? Don ba kai ke zuwa kasuwa ka sai mata zane ka bata ba, amma ka bata hanya ta yi aiki. Ajiya, misali, muna da 24 hours a day, she mace ta bata kamar 12 hours waje, nawa ya sauran da za ta kula da miji kuma? To, sauran 12 hours nan Kwana, yara, menene, ba lokaci.
kwana.
Amma kai ka sauka, aikinka ne kai naka. In dai kai namiji ne mai duban gida kenan, kana duban ta, kana mata abin da ya kamata, to wannan hakkinka ne da ya kamata zauna gida, ta kula da kai, ta yi maka abinci, ta baka abinci. Ainihin abin da Alkur'ani ya ce ma aure kenan. To amma kamar da na gaya miki, duk abin da aka fita kan asali, to sauran duka banza ne. Domin kana iya ka fita waje, ajiya, ka yi aiki, ka gaji, da ka shigo gida, yadda matanka za ta tarbe ka, shi ka ga wannan stress na duka shi ya fita.
Ya fita jikinka.
Shi ya fita jikinka don yadda ta tarbe ka. To ajiya, kai ka biya kuɗin daki, ka aje mace, ka ba ta wani abu ma, kila ma in kana da shi ma kamar taimaka mata. Sannan kuma ga yara, sannan ga abinci ka sai ka aje. Yanzu an yi abinci an sa maka cikin fridge. Ka fita ka buga aiki ka gaji, ka shigo gida ma ba matan da za ta bari ma hankalinka ya kwanta. Yanzu kuma ya kamata ka shiga kicin, ka ciro wannan, ka jirka wannan, ka jirka wannan, ka jirka wannan, sannan ka ci. In ka ci ka kare, har wa yau ma matan ma bata shigo ba. Ka je ka kwanta kuma ka yi kwana. Wani bi ma kai kwantan ma, kafin ka tashin ma ta zo ta kwanta kuma ta kuma fita. To yanzu an fita kan asalin aure, an koma wani yanayi daban. Don saboda sai sa ne dole mu samu problem. Dole a samu problem cewa hakkina ne na bayar, saboda ba wani, hatta ma duniya dukan sun ji kamar mace ta je Turai ba ta aiki, an zarge ta.
Kai me kike kwana kina yi? Wance ta zo ta yi gida, wance ta sayi mota, wance ta yi aka, wance ta yi aka, kai me kika je kina yi? To amma mun fita kan asali kenan. Aure ba company ba ne da ake zuwa da je apply don a sayi loruka ba. Aure ibada ne na Allah da ya ce mu yi domin saboda mu samu dacewa ran tashi alkiyama. Wallahi aji yanzu na ga yan social media waɗansu da yake suna condemn ma irin ababen ga duka. Wani saboda aljanna kan ga namiji ba dan goyo ba ne, ya je ya aure, ya je ya aka ajiya. Auren da yake akwai gaskiya ciki, ba tunanin wannan. In dai namiji bai yadda hakkinki ba, baya dukanki, mutumin kirki, ya baki anya ki yi aiki, kina taimakan kanki, kuma ana zaman lafiya. To yanzu me ya kawo har ke da ki zubar da hakkin shi saboda domin kina son ke ma ki build naki, shi kika zubar da hakkin shi? Amma in ji su wai a zauna haka nan, wannan shi ya fi a zauna haka nan.
Sheikh, yanzu shi ya fi a zauna haka nan nan. Cikin magananka ka ce 24 hours.
Na'am.
Ta ci 12 hours.
Takriban.
Cikin tafiyanta.
Da fitanta da shiganta.
Dan Fitanta da shiganta. In watakila 10 hours take aiki, ta doki 1 hour ta fita da shi.
Ta fita da shi.
Ta shigo, Ta komo.
1 hour ta komo.
Yanzu da cire riga a cire, kai kai kwana.
Eh, kai kwana. Ko kana cikin aiki ma kai baka shigo ba.
Kai baka shigo ba.
Kafin ka zo ta yi kwana.
Shi yasa Sheikh, in ya zama haka, akwai lokacin fira kenan.
Fira sai dai ce miki waɗanda ke suka yadda ma kansu wannan rayuwan, fira shi kan phone. Kuma wani fira za ka yi kan phone? Mace na wurin aiki, akwai wasu ayyukansu ma baka ka fira da ita kan phone, don ba allowed su, ba permitted su. Akwai wani aiki, wani fira za ka yi, ai za ku yi firan soyayya ashe gida. Kuma firan kan phone kuma wani fira za ku yi kan phone? Shi yasa ai ni ba fira. In ta zo gidan ne a aje maka abinci ka ci ne, ita ne kila ta hau kan phone ta yi firanta, kai kuma ka hau kan phone ka yi firanka. Amma tsakanin ke da ta dai ba wani fira, sai dai in kun je wurin kwanciya. Wasu kuma suna kokartawa, an zauna idan fira aka nan, a yi fira aka nan. Amma ajiya mu faɗi gaskiya, na Lokacin kwana, ina lokacin fira kan mun fita mu duka.
Ba lokaci.
Kin je 12 hours, ni ma na je 12 hours, mun Kowa ya gaji.
An zo kowa ya gaji.
Ina lokacin fira? Yaran ma, wannan kuma wani topic ne daban. Yaran ma da kansu ba su samu kula namun ba, don saboda ba kanan ba uwa. Shi sa yaron nan shi zai dabaran shi, domin yana ya je school shi kada ya komo, ya zo saura gida. Kuma wannan kuma yana contribute cikin hallakan yaranmu daga can Turai. Shi sa kin lura yanzu kaga kamar yawanci na kawo yaran gida, wai domin wurin ba ya duba yara.
Tankan uwa ba ta da lokaci, baba bai Yaro ma bai da lokaci.
Baba bai da lokaci. Yaro ma bai da lokaci, domin ya tashi da safe, ma in ba baba kai za ka, in ba baba in manda ta duba shi, ko kuwa wani ma shi dai duba kanshi ma ya wuce. An ajiye mai kuɗin abinci shi ya tashi ya wuce.
To Sheikh, irin cases ga haka, kamar yadda ta zo ta gaji ga shi kuma ya gaji, la'alla ita kuma tana bukatan shi mijinta, ko shi kuma yana bukatan matan shi.
To.
Ka san wurin nan ana ya samun targarda sosai.
Babban matsala ake samu wurin. Yawanci ba za su fito waje a faɗi maka ba, amma yawanci shi ke kawo Fada.
fada.
Domin kaga kaman kila matanka bata damu ba, kai kuma zato ya fara kenan, kama a ya mata tana gida bata damu da lokacin da mu da kanmu da mu zauna ma muna fira ba. In ka ga wanda ke samun lokacin juna, shi wanda suka zauna suka yi tsari, suka ga matan ga lokacin hours da za ta saura waje, ni ma ga lokacin hours zan saura waje, mu duka mu zo mu hadu. Ko kuwa a shi dai ranar da mu duka ba mu aiki. So da yawa kuma jiya bai dacewa guda guda ke samun off days su ya zo ran da ba su aiki ya dace rana ɗaya kan ba aiki. To in ba aikin, namijin da ke da responsibility wani abu daban, ai ranar da bai aiki zai fita yi ababen da zai yi, ita kuma ta fita ce ta isa. Asali ba lokaci. Sai sa abin da kika faɗin shi ma yana cikin matsalan, domin kaga matanka bata kula da kai kan wannan ba, ita kuma tana kama shi ma bai kula kan wannan ba. Wannan ma ke push ma shaitan kuma ya shiga ciki, ya rure miji, kaga ya je ina wasu ababa da yake bai so. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai kaga wasu matan kuma su sharku da wadansu kuma waje, domin ta sharku da fira da wani waje ba kai ba. Tana fira da wani waje, ba wai tana wani abu da shi ba, amma fira, domin shi ne suke dacewa da lokaci, shi ne suke fira. Kaga kuma wani kuma ya zauna yana ta fira fira da matan ka ce har ya zo ya kai aure ya soma shik. To ina samanin matsalolin da muke face daga waje kenan, abin da ya sa bambanci ya yi kenan da auren nan.
Nan da can.
Aha, nan yanayi mace, na ga yawancin matan, banda waɗanda kuma suka gagara, waɗannan su suna nan, su kila aiki ya kai su kuma basu irin na Amurka zalla su ma suke yin nan. Amma banda haka na ga nan mata ƙarfe 6 ana gida, in ba irin aure ko wani abu ba ana gida. Kuma wani aiki ne mace za ta tema har 12 hours? To amma mu wurin mu ana zuwa 10 hours, ana zuwa 12 hours, sannan a zo gida.
Sheikh, ina so in shigo cikin maganan. Yau kana da takardan ka can.
Na'am.
She matan ka na nan.
Na'am.
Kana da takardan da ka iya ka zo ka kula da ita, ku samu lokaci. Ka fahimci magana Ku samu lokaci da ya fi can.
Na fahimci, na'am. Na'am.
Ya za ka yi?
Shi batun
She ka ga kaman wani shi bai zuwa.
Na'am.
Yana da riƙe da takardan da ya kamata ya zo ya kula da ita macen nan. Bai zuwa, she saura zaune.
To, wannan kuma babban kuskure ne. Shi ma ya fita kan asali kamar da nake fadiwa. In ka aure mata ka aje, an permitting ka ka kokarta kowane wata 4 ne ka ziyarce ta. In ya yawa wata 6 ka zo ka ziyarce ta saboda tana buƙata. Da aka tambaye matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kwanaki nawa ne mace za ta zauna, watannai nawa? A jawabin da ta bayar shine wata 4. Shi aka kaddara kuma aka ce wata 6, shi kuma bai ta yi ta hankuri inda wata 6 wata 2 ne. Amma abin da ya fi haka duka matan suna damuwa, amma ba su da choice. Saboda shi mutum ka aure mace ka aje ka ki zuwa, wannan babban laifi ne. Kuma Allah ya address wannan, ya ce kaka bar ta kaman wanda aka rataye ta, ita ne ba ta sama kuma ba ta kasa. Kaka yi haka nan, bai dace ba. Zamana ya kamata kowane lokaci ka samu dama ka zo ka duba ta, ko da wata 2 wata 3 ka koma. Ina ga wannan yafi.
Shehi, ina so in ga advantage da ke cikin, kamar yadda na tambaye ka batun takarda da zaka da ita can ku samu matsala da zama da ita nan gan, wanne ne wanne?
To, ai kaga ajiya, ni ina encourage mutum kana da mata nan, in dai za a yi zama na sosai na addinin musulunci, gara ka kai ta can. Me yasa?
Tana kusa da kai.
Tana kusa da kai kenan, domin asalin auren kenan ai. Asalin auren shine a zauna tare, domin aka zauna tare wuri ake samun amfanin auren ai. To amma in darura ya zo ne, shine kamar darurorin da ke tasowa, rashin biyayya, an je neman kuɗi, sai sa ba kula da auren da kanshi. Wasu kuma na gani kamar auren ma ko ya mutu ma ba komai ba ne, domin tana da abin da namiji zai bata. Tana da kuɗi, ta duba kanta, ta biya rentin kanta, ta iya ta kuma zo Ghana nan ta yi ginin kanta kamar da dai namiji ke yi. Shi yasa an fita kan asalin auren kenan, ba san menene ma auren ba. Abin da kamar da na gaya miki farko, kamar abin yana fitowa ga ainihin niyyar da aka soma da shi asalin nan. Inda mutum ya je ne domin shi ya samu ya gyara kanshi, kaga da wannan ya gyaru, kai wannan namijin nan kai ba batun ka ake yi kuma ba. In ka bi yadda take so ra'ayinta, ku zauna lafiya. Amma in kai kake son ka farada mata wani abu da take gani kamar bai mata, to wannan dai ba za ku zaunu ba. Sannan can kuma law na bayanta, law na bayanta. Ba za ka iya ka kamar da nan ga muke tashi mu idan a ce an duke ta, ba ka kai wannan can in ta kira maka yan sanda, za a zo a fidda kai. In ta yi karya ta ce kana abusing ta ko kuwa ka yi wani abu, shi kenan za a zo a fidda kai, a ce to ka dai fita kwana 2 tukunna. Wani ma ba gaskiya ba ne, za ta laka wani magana ne don tana son ka nisanci da ta. Shi yasa ainihin abin duniyan shi yasa ne muke samun matsalan aurenmu daga can.
Saboda ba ainihin auren asalin shi da Allah ya ce a yi ba shi muke yi ba.
Daga can ko?
Daga can. Don saboda me? Saboda mace dai ita ta ga kamar ya kamata ya aure ne. Sa ta yi aure tana gida. To amma biyayyan auren ba shi. Ta ajiye na aure wurin. A ba biyayyan aure, domin ba zan iya hana ta kamar abin da kike yin ga bai dace ba. Ta addinin Musulunci Allah ya ce a'a. Ko ko a'a, aikin da zaki yin ga, in hours ga ya fita ya kai aka, ya affect na, ni ma na zo gida. To, an ji malluma da yawa ma na yawa wazi ce, in ji waye ce wai, shi yasa na ce miki ni ina shan bamban da wasu malluma. In ji waye ce mace ya kamata ta yi maka abinci. Wasu malluma na zo suna faɗi haka nan. Mun san haka nan, amma saddan lizzari'a, saboda kar a zo a faɗi ma wasu matan, in so su kai ta gona da iri, ya kai ma tana da iko ma ta yi mishi ma ta ce, "Kai ma tashi ka girka abinci mana, na gaji."
Mun ya mika kafa kuwa.
Eh, mace na zaune.
Mun ya mika kafa.
Eh, wai kai ma tashi ka je ka yi mana. Ana nan dai kaya ka yi willingly. Amma ba ta mai da shi kamar, a, ai ba hakki na ba ne, kamar da na ce kin ya ki tanye ni cikin biyan bills. Ni ma doke shi kamar taimako kike mini. Ba wai doke shi kamar a'a, dole ne ki bani ba. Haka kuma ni ma out of soyayya na yan tashi wata rana in diba miki ruwa ma ki sha, amma kar ki doke shi kamar ya zama dole.
A ni mu na mata ka sani malam, in aka diba maka yau, aka diba maka gobe, sai ga mun saki jiki.
Sai an duba, sai a ce, a, ai dama ta ji wani malami ya faɗi. A, ba dole ba ne.
Yasa bari mike kafa.
Bari mika, je shiga kicin mana ka serve kanka. Ka je yau.
Ka je gobe.
Ka je gobe. Shikenan yanzu wannan an bari kenan, kai za ka yi ma kanka. Domin wani malami ya ce ba ce wannan ba shi nan cikin aurayya.
Shaiki, Ina son komo cikin kamar yau in aka je da matan nan, akwai wani yarjejeniyar da ya kamata ku zauna, kamar yadda ka ce lokacin zuwa aikinta. In awa 5 take yi, kana son ta yi awa 3, don kai kuma ka rage naka, ku samu da Juna lokaci.
Lokaci.
Bai yi yayi haka nan?
Shi ya kamata da a yi. Shi na ce miki farkon ka ji tausayi. Kai ka sadakar da time ka. Ka ce kai ma ki je ki yi wani abu da za ki yi ki taimake kanki. To amma yana kaiwa yanzu ya kai kamar ba ita tana yi saboda domin kai, tana yi ne aiki ne full. Full aiki take yi. Wato kaya ka rasa matanka tun da safe har da dare. Tun da safe, asuba, har da dare ba ta nan. Ta zama full aiki kenan. To amma yanzu ka ce mata ta bari, yawanci ba za su yadda ba. Kuma dukan nan saboda me? An riga an ɗauki auren nan kaman aure an fidda shi kan asali yadda addinin mu ya ce mu yi. Ina komawa kan asali, ina faɗi asali, asali, saboda Allah ya ce mu yi auren. Ya gwada mana yadda za mu yi through Annabi Muhammad. Ya nuna mana yadda ya kamata mu yi aure. Ya ce mama samaruna, ya ce domin da aure aka same ni, aka same ka. Ba dabbobi muke ba. Shi yasa aka shar'anta aure. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaman ba, wai ya ma'ashara shabab, ya ku mabotan samaruna, wai man istata'a minkumul ba'a, kai da duka kake da iko, kake da iko, kai aure. Annabi ya yi batun shabab samaruna saboda ai su sha'awan su ke da yawa. Shi yasa a yi aure. Amma yanzu lokacin yadda mu muka doki auren, ya sa samari ma yanzu ba zai samu wani abu kaɗan ma ya attempt wai zai yi aure ba. Saboda yana ganin at the end of the day, demanding da za a zo ana yi mishi saboda a ji daɗin rayuwan, ya zo ya kai bai yayi. Kamar da babaninmu, kakanninmu suka zauna da iyayenmu, suka zauna, baba kaɗan da zai bata, ta samu dangana, ta samu kanna uwa, ta zauna.
Tankan ita zaman auren take yi.
Zaman auren iyayenmu suka yi. Zaman
Ba ta zo ta nemi ta kai gida ba.
Saboda shi ba ta tunanin, za ta tunanin ma ta sayi wani land, ɗakin da ka sa ta nan ciki za a bisa ta. Ba ta tunanin menene wani abin duniya. Ita dai aure nan nake so, ina so yi ma mijina bauta, biyayya, in so in samu Kiyama na na mutu.
kiyama.
Auren kenan. Shi yasa ɗakin da yayi nata ne da nashi. Ita ma ɗakin ta na wurin. Yawancin mu mazajen su sun wuce sun bar su, har wa yau suna cikin gidajen su, ba wanda ya kore su. To amma yanzu ba haka nan ba ne. Yanzu abin da na gani ne, matan ma na yin nasu, kai kana yi, tana yi. Shi yasa inda mushkila ke zuwa kenan.
Sheikh, Inda mushkila ke zuwan nan, ina son shiga wurin nan.
Na'am.
Kaga yawanci abin da ya sa, kamar yadda ka ce, kamar mun je nema, mu duka, kana samun kudinka, ka ce kamar ga abubuwan da kake yi, ko?
Haka.
She ni in samu kadan ce gashi na taimaka maka. She aka waye gari, ashe abin da kake samun nan ba duka kake yi ba wo. Kai ma kana da wani wurin da kake sa wannan kuɗi. Ba wai kaman gini ko a kai manufanka daban da zaman da kuke yi da ita mace nan.
To.
Yawancin mata cikin fira suna wannan suke dokowa. She bari su kuma yanzu she su kama nasu su ɗaure.
Haka ne.
Shai.
Haka ne, Hajiya.
Kana yin naka, ita kuma tana yin nata.
Eh, shi na faɗin nan, asali ai kudinta kudinta ne. Kudinta kudinta ne. Namiji baka zuwa ka ce ma matanka kawo kudinki. Yawancin mu, ban san wasu ba, baka sani ma nawa take samu ba. Ba ta taba gaya maka nawa take samu, kuma baka tambayarta. Ko ba haka ba? Kai naka da kake samu, kai ne namiji, matukan ka fidda hakkinta, kai ma abin da za ka yi da kudinka ba batunta ba ne. Matukan ka fidda hakkinta, ka biya kudin daki, ka yi abin da, sannan kuma da ka ce ta taimaka maka, ta samu wani aiki tana yi, janibin sayin tufafin tana iya ta sayi ma kanta a ciki. Kai ma sai ka gode ka yaba cewa tana iya cikin aikinta nan tana samu. Amma yanzu kamar da na faɗi dazu, yanzu ya kai gaba batun wannan kadai ba ne. Ya kai har ma tana son ita kuma ta yi abin da kana gini, ita kuma ta yi tana gini. To yanzu Hajiya, ni ban anshi kudinki ko kobo ba. Ke kin zo kina gini, ba laifi ba ne. Kamar ni aka ban ce ma mace ka ta yi gini, ka ta yi gini. Amma batun taimakon ya kamata In dai za a duba halin rayuwa, ko yaya ne mace in kina yi ma namiji wani abu, yana appreciate kuma yana jin daɗi.
ta taimaka.
Domin kila kin fi shi ma samun kuɗi. Kila ma, sannan kuma ke ba ki bayar komai cikin gidan.
Shi ke yin
komai. Shi ke komai cikin gidan. Shi yasa yanzu kin zo ma kika kawo ma ke kina dafuwa ma, kin taimake shi. In kika kawo ma kika sayi ma kanki zanni ma, kin taimake shi. Taimakon da nake nufi kenan. Amma namiji ka je ka ce kawo kuɗin ki, a'a, bai yi ba. Don wasu matan, wasu mazan kuma suna karban kuɗin matan, karshe sai su yi abin da bai kamata ba da kuɗin.
Kamar wani abu haka, Sheikh?
To, kina son mu shiga wani gona kenan.
Ina son san, dan bai kamata, ya kamata san
misali, menene ne. Misali, ababa karan da ke zuwa mana da dama shine ba. Ni na ce a'a, kar ki doki kuɗin ki ba miji. Farko kenan, kar ki doki kuɗin ki ce miji na gashi.
Ka aje mini.
Ka aje mini, a'a. Domin muddin kin sa yana feel kaman shi ya kawo ki gari, ya taba kuɗin ba za ki komai ba. Matan na iya su trust ka waɗansu har su doki kuɗi su baka. Sai aka waye gari aka samu wasu mazan ya zo holidays, ya zo ya bata kuɗin, at the end of the day sai ka ji kaman Zai yi aure.
zai yi aure.
Zai yi aure da kuɗin matan shi.
Da ta bashi.
Wanda ta bashi ajiya ko ta taimake shi ne domin za su yi wani abu tare. Kila ya ce mata na sayi kasa zan ta gini. Sai ta mata ce a ni ma na sa kuɗi na ciki a yi gini.
Saboda ni ma na je zauna ciki.
To, amma jiya nan yin wannan bai hana ka aure ba ta shari'a. Cewa ta kawo kudinta ku gama ku yi gini bai hana ka kai namiji ka yi aure ba cikin shari'a addinin Annabi Muhammad.
Sallallahu
alaihi wasallam. Kaya ka yi aurenka in ka kai da kudinka.
Amma ba da kudin da ta kara maka.
An dai ta kara maka kudi kuna wani gini, ginin nan kai da ita ne.
Tankan ta kara maka ne saboda Wurin zama.
ita ma ta samu wurin zama. Ita ma ta samu wurin zama. Shi sa yau bai dace ka yi aure Da kudinta ba.
da kudinta ba.
Kuma ka doki matan ma kuma ka sa cikin ginin da kai da ita kuka yi ba.
Kun ji abin da Sheikh ya faɗi, wai bai kamata ka doki wannan kuɗinta nan ka yi wannan aure da shi ba.
Face dai in ta dace maka, akwai mata haka nan.
Ta ce maka kamar
ba damuwa.
A Sheikh, ni ban cewa ba damuwa.
Ba damuwa ka sa ta cikin daki abada, ka je ka rent daki kuma kan ga gidan da ni da kai muka yi, ka sa ta wani wuri.
A Sheikh, ni dai ban cewa.
Wasu matan suna nan.
Amma ni dai ban cewa ka sa ta.
Hajiya, wasu matan na cewa.
Eh, suna cewa, amma ni ban cewa ka sa ta.
To.
In dai na baka, na taimaka maka mu yi gini.
Saboda ni ma in samu wuri. Da yawa yanda suke yi, Sheikh, sai ka ga matan tana wani wuri, sai a ɗauki ya yi auren da wannan kuɗi kuma ya ɗauke ya sa ta cikin gidan.
Wannan mistake ne totally, ka doki kuɗin matanka ka zo ka yi aure da shi. Wannan bai kamata ba. Number two, bai kamata ma ba ka karɓi kuɗin ta kai gini inda za ka sa ta ba. Amma out of love, out of trust, ta ce maka gashi ni ma ga taimako na mu yi wannan gidan.
love,
Ashe ko me za ka yi yana buƙatar shawara.
Shawara.
Ko me za ka yi yana buƙatar. Na ce wasu suna ce ba damuwa, domin still tana son ka kuma tana biyayya, tana son ta samu yaddanka. Shi yasa in this case nan ta iya ta yi shi ma saboda Allah. Ta ce ai ban so, ba abin in yi ba ne, amma wallahi na yi saboda Allah.
Allah.
Saboda me? Ga dakuna cikin gidan, me yasa ne ba zan iya
in ce ta in baka ka zauna?
Aha, in baka wuri ka zauna ba. Amma dai kakka yi ba da sanin ta, ka ɗauki kuɗin ta ka yi aure, wannan shi bai kamata ba. Kakka yi ma sam wannan ne wuri na. Inde wai in ji Allah subhanahu wa ta'ala ba, wai wa in tibna lakum, inde matan suka kyautata muku da niyya mai kyau, suka ce na baka, wai ka ci, ka kwanta da hankali, ka ci kuɗin ka wala, domin da son zuciyarta ta baka.
Ta baka.
A mijina, gashi na baka $3000 ga, ka taimaka ma kanka, naka ne, kaga naka kenan.
Wannan ta riga ta furuta.
Ta ce na baka naka ne. Is daban ne da ta ce tun da muna gini, ni ma na sa kuɗi na ciki yadda za a yi mu kare ginin da sauri. Kaga yanzu ta share kaka cikin wannan.
Tankan maganan yayi biyu.
Yayi biyu. Wanga ba da ta baka da son zuciyanka wai ka ci ba ne. Amma in ka ɗauki kan cewa da ku yi gini, kada wai ka aure ka cuce ta. In ka ɗauki kuma amarya kuma ka sa cikin wannan ginin ba da sanin ta ba, ka cuce ta. Wannan bai dace ba.
Tankan kai ne baka kawo zaman lafiya ba.
Baka kawo zaman lafiya ba gaskiya. Domin akwai akhlaqiyat, akwai ya kamata cikin addini, akwai kyautatawa cikin addinin Musulunci. Ya kamata ka ji tausanta cewa kudinta ne ta taimake ka da shi, ka zo ta ga kaman baka ka kare ginin nan da sauri. Ta ce ga kuɗi na, mu je mu yi ginin ga da sauri. She ka doki da kai ka gini ya saya kaf, shikenan she kai Ka je kai aure da kuma kudinta.
aure.
Subhanallah, wanga bai dace ba. Da kudinta, sannan kuma ka kuma ɗauko matan kuma Amarya kuma ka sa cikin ginin nan da ta baka kuɗi kai.
ka sa cikin gida.
Wanga duka ba da ka shawarce ta ba, ba da ta yarda da kai ba, wanga bai kamata ba.
In ji Sheikh, wai bai kamata ba saboda ba ka shawarce ta ba, kuma ba haka nan kuka yi ba. Akwai magana. Sheikh, Zamantakewan aure akwai magana.
na'am. Babba kuwa.
Ina gaya muku kama batun aure ba karewa. Ran da ka ji shirun ka wuce kenan, waɗansu kuma da su continue.
Shikenan.
Dan yanzu haka watakila wani case ya zo da Sheikh bai taba ji ba.
Ban taba sani ma ba sam.
Balle yanayi batun mata. Mu mata dai magana mu bai karewa. In ka san wani ba ka san wani ba. Wannan ka ajiye wannan reserve. Sheikh, ana iya kawo muku cases haka.
Na'am.
Daga can.
Na'am.
Kan batun yanda ka ɗauko maganan ga.
Na'am.
Tana ta ce za ta kai wurin hukuma na can.
Na can.
Ya kuke iya kama wannan magana?
Za ta kai mijinta court kenan.
Court kenan.
To, ni dai farko kafin kai ga magana ki ansan ki, ina advice maza cewa mu yi hankuri da yawa, domin su mata yanayin su shaida hankuri. Na biyu kuma, ka aure mace gaskiya gaskiya dai ka bar ta baka zuwa bai dace ba. Sannan na biyu kuma, ka ɗauki kuɗin mace da ta baka ajiya, ka ɗauki ka zo ka yi aure da shi, bai dace ba. Ko kuwa a'a, mace ta kawo half, ka kawo half, kuka yi gini, shi ita tun bata shiga ciki ba, da gini ya saya baka faɗi mata komai ba, shi ka do mata ka sa ciki, baka gyara ba. Ya kamata wannan mu duba, don yana kawo mana matsala mai yawa. Kan tambayan ajiya, wallahi kesin da ya fi yawa shine court. Domin Eh, daga can.
daga can ko?
Domin mafi yawan mazan, ababen da suke yi ma matan, matan ba za su iya su samu 'yancin su ba, face dai su kai ka ga hukuma. Hukuma ne zai zo ya sasanta tsakaninku.
To amma ni ina against mace ta dauki mijinta ta kai court.
Kan me yasa ma?
Kan aiwa, abin da ya sa ne, musulmai muke, muna da Alkur'ani, muna da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna da maganar mallumma da aka shirya mana, muna da sources da za mu yi mu solve, domin auren na addini ne. Mun koma, in ji Qur'ani yana ba mu labari, ba wai mun samu sabani kan komi, mu koma cikin Alkur'ani.
Dan bincike.
mu koma ga Aiwa, mu koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane sabani, shi sa ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in, komi kuka samu sabani ciki duka, ku koma shi ga Allah, ga manzonsa, ku koma wurin su, kun samu solution. Sannan wani wuri kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce muna wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda duka bai yi hukunci da abin da Allah ya sauko ba, ya sauko da shi ba. Me Allah ya sauko da shi? Alkur'ani. In ba kai hukunci da Alkur'ani ba, ka je kai hukunci da wannan, ya ce wurare da dama wai fa ulaika humul kafirun, waɗannan kafirai ne, zalimai ne, fasikai ne. Wanga siffofin ga Allah ya baka kan da baka samun hukuncin Alkur'ani bai ishe ka ba.
She ka je ka bi da
shi. Ka je ka bi ta hukuma. Wai akwai wani wurin da Allah ke cewa wai wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara min amrihim. Kamar yanzu misali a ce Allah ya ce, ajiya, ke da tsakanin ke da mijinki, Allah ya ce haka, Allah ya ce haka, Allah ya ce haka, shi ki ce kai a bar batun wannan, wangan ni ba batun Allah zan yi ba, za ni da shi court ne. Kin ki hukuncin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in wani abu ya faru, ga yanda za mu yi, ga yanda za mu yi, kika ce kai baki bin batun Annabi, sai dai mu je court. Kaga ka kin ki hukuncin Allah kenan. Shi yasa kan nan na yanni dalili na kenan, ban son mace in an samu sabanin aure ki ce za ki court kan ga mallumma. In malamin ya yi miki hukunci baki gamsu da shi ba, je wani, akwai wani malamin daban. Da Allah wanga malamin ya yi miki fasha ko ya faɗi wani abun da bai miki ba, je akwai wani malamin kuma daban, ki yi magana da shi har ki zo ki samu hukuncin ki, abin da kike nema.
Tankan ke kina son gaskiya a aje inda Abin
Kina son gaskiya kenan. Kina son gaskiya kenan. Kin zo wurin Malam Bama misali, shi na ce miki a Allah wai haka, Allah wai haka, shi sa kake haka. Shi kika ce a Malam Bama magana shi nan bai yi ba, akwai wani malami kuma daban. Kika te shi kuma, amma dukkan nan kuma ajiya, wallahi problem mu kuma yana fito ga mallumman ne kuma.
Wasu malumma.
Wasu mallumma. Misali yau in mace ta riga ta kawo maka kara har ta ce maka ta te wurin wani malami, in ni ne ni ban cin magana, shan ce a kirawo wannan malamin.
Ka ji.
In ji ko kuwa a ni zan ce to tafi, na kirawo wannan malamin nan. Malam, wance wance aka wai ta zo wurinka, yaya aka yi? She ce ga hukuncin da na bata, ga hukuncin da na bata. In dai hukuncin nan ya dace da wanda ni na ma na bayar, ni ma na duba na ga malam maganan guda gudan ne, Allah ya ce, Annabi ya ce, muka gaya miki. Shan ce to ki koma wurin malam, abinda malam ya faɗi miki nan shine tabbas yan kare. To amma yanzu malam kuma na son ya gwada isa, sai su mace a abinda Malam Bama ya faɗi miki nan ai akwai gyara, domin ga yanda aka ce, ga yanda aka ce, kaga muna son mu gyara.
Tankan shi yana son yadda da nashi.
shi yana so a Yadda da nashi kuma ya samu shiga, ya samu fita, a ce wannan malamin da ya faɗin nan zuku ne, bai da ilimi. Kaga inda malluma kuma bangaren mu kenan, inda muna yin gaskiya in an zo wurin malami. Sai sa in ka je kasar Larabawa jiya, ba kowane malami ke fatawa ba. Malluma da yawan da suka nuna mana karatu, suka gwada mana, suna zuwa ya gwada karatu, yana da ilimin shi, amma in an kai wurin fatawa bai yi.
Tankan kowa da inda ya tsaya.
Kowa da inda yake, an ajiye kowa ga malumman da ke fidda fatawa. Shi yasa kowane lokaci fatawan da zaka think shi ne zaka samu. Amma yanzu mun waye gari Wanga malami ya hau kan social media ya faɗi nashi, ajiya kin jikin kare, domin cikin addinin Annabi Muhammad akwai malluma usul na ce akwai al-mujtahid, insan al-mujtahid, wanda ke kokari yana karantawa, yana bincike, yana bincike, yana bincike, wannan shi daban.
an gama duka. sallallahu
Akwai wanda kuma muna ce mishi al-muqallid, wanda yake yana imitating, shi biyayya yana bi ne.
Abinda wani ya faɗi.
Abinda malam ya faɗi shikenan an gama.
Shi ya ji batun malamin shi ya kare, ko ya kai bai fita bayan malam kuma. Ashe she mu yi hankali. Abinda za kai malam za ka faɗi ma shi wanga da ke bin kanga, shi bai san komai ba, balle je yi bincike.
Shi dai kai.
Shi dai kai. Shi yanzu kai ka je ka gaya mishi wani abu daban, ka sa shi daji. Domin kowane malami ya faɗi kuma Ba zai ji ba.
bai ji.
Amma wanda yake yana bincike, in ka faɗi ya ta ya duba ya bincike, a malam, ai malam nan ka faɗi. Shi yasa problem mu kenan ga wurin matan. Shi yasa ni ina cewa kar a je court, mu zo mu zauna, mu yi abin da Allah ya ce, mu yi abin Annabi Muhammad ce. Ai shi yasa Allah ya halalta muna saki ko, domin kan mu je mu takura ma wata tana cikin aure da yake ba ta iyawa, ga problems, ga problems. At the end of the day ma, addinin mu ya ba da anya kama, oh, in dai wanga auren ga yanda yake, a raba tsakanin su.
Shehi, kan batun kotun nan, kamar yadda kake cewa kamar aka kawo magana, in namijin ya cuci macen, in kuka yi da mace magana in ta ji, Shai aka waye gari kuma shai namijin ya yi.
To. To.
Aka waye gari kuma ya yi. Yanzu ya ku kuke yi?
Aiwa, wannan kotun nan shine the last resort.
Zaman ku da kuka yi.
Zaman mu da muke yi kenan. Yanzu haka, in mutane suka zo wurina da aurensu, in na zauna tsakanin su biyu na yi kokarta, na ce Allah ya ce, Annabi ya ce, na kuma kawo maganar mallumma da suka yi mana cewa kana iya ma ka kawo wani zance da yake in wannan zancen ma ko da ba samun shi cikin Alkur'ani, ba samun shi cikin hadisi, ka kawo wannan zancen don ka hada tsakanin ma'aurata biyu, malam ka iya ka kawo wannan domin ka gamsar da su, kuma muna yi.
in dai buƙata
Mafi yawa ma wannan ke bar ma mu iya mu samu kansu. To amma shi muka waye gari an samu malamin da zai zo ya ce kama, a wanga dai bai yi ba, da an faɗi mai.
Shikenan.
Shi na shi ne ya condemn kurum. A wanga dai malam ya faɗa ka bai yi ba. A ya da ki zauna ya cuce ki. Mu muna son a zauna gidan aure ne. Shi yasa maganan maganganu, maganganu, maganganu ke sa wasu matan shi su confuse. Domin malam ya ce, wanga ya ce, a kin ya ki rabu da shi domin abin da ya yi ga bai dace ba. Malam wancan kuma ya zauna ya kawo maganganu na ilimi, na lallashi, wasu maganganu ya fabricate, ya gyara har suka zauna. To yanzu cewan kai bai yi ba, ya cuce ta, ta rabu da shin nan, ka karyata maganan wancan malamin kenan. Shi yasa matan suna kamar malluman ma da kansu zuwa wurin su ma Ba wani amfani.
ba wani abu. Sheikh, ina son ka koma kan magana. In kuka duba wannan ya je last, ta yi ta je court ko ku da ku sallama ku bayar?
Okay, abin da na san ana yi ne, yawancin police stations da ke unguwa suna alaka da mu.
Ku malaman Malumman.
Mallumma. Kowane masallaci akwai malami, suna alaka da kai. In wani magana ya zo, sukan iya su kira ka. Kai ma kana ka ba da kalaminka. Wani bin ma kana ka te. In ka te aka yi magana, aka yi magana, mai shi ya samu kanshi ya ce a zo gida, a zo a duba, a settle magananka. Yawanci sun sani, yawanci ba su sani ba. Shi ka ga an samu wannan maganan nan an zo gida. Misali, mafi yawa ana iya mata da miji suna fada, she ka ji, kai ma ka te. In ka te ga polisai ga ka nan. Karshe kai kana kai wani magana, polisai su yarda da kai don sun san ka tun dama.
Sun san yadda kake.
Sun san ka tun dama, kamar malamin ga inda yake, sunan ka na wurin su ma sun sani. Suna kiran ka su tambaye ka ababa cikin community ka. Sannan saboda kai sai su wuce, sai su ce maka to ka duba Abin ya saya.
ka gyara.
Sa bayan ka wuce, sun wuce ne, sai kai ma ka yi musu zance, ka yi musu zance har a samu kwanciyar hankali. Shikenan su ma sun kira ka su tambaye ka, case ɗin yaya? Oh, kwanciyar hankali. Sun yaba ka su ji daɗi. Kaga suna bari musulunci na samun daraja a lokacin nan. Waɗanda suka ji da ku, kuka faɗi musu Allah ya ce, Annabi ya ce, annan ma suka ga kaman a hukuma ta shigo ciki, ta ga kaman a imamin su yayi magana, magana ya kare. Shikenan. Ai mun sayi ma addinin mu daraja. Saboda shi mu ba mu son ana zuwa court. To amma in namiji muka yi muka kasa, muka yi muka kasa, at that point mu ma muna yi mu saki.
Ku ke mika da hukuma ko dai?
Akwai wani case in hukuma na follow da kai, kana iya ka ce kun yi kun kasa.
Shi sa su
Sa in this case nan shi a ɗau a ba in yan social workers ne, in su wane ne, shi a kai mai shi inda za ka yi shi. Amma in dai kuma an dace ne, shi kenan shi a bari. Wasu ma matan ko mazan Su ma ba su ma jin da koma ne sam, an ce za je court, court za ta yi.
Tankan ba su neman inda malamai suke.
Ba su ba ruwan su ma batun malluma, su batun court ne. Batun court ne direct. A je court, a bi, a bi, a samu abin da za a samu wurin mijin, shikenan ƙarshe maybe auren ya mutu domin ta kai shi court. Mafi yawanci ana kai maza aka nan court saboda wani abu dan kankani. In ya zama ne akwai wasu maza da yake wai ba su ba da kuɗin yara. Ina ya mu zo mu samu ma'ajiya kamar da kace zamantakewa aure na da wuya, ba kowane magana za ka zauna ka yi ba, amma kar aikan fitowa kamar namijin ma shi kawo maka receipt. Ce malam, ni ke ba da kuɗin abinci, ni ke haka, ni ke haka, amma watan ta ce ba ta ba da kuɗin abinci. At the end of the day, an je kotun ya kai receipt shi sha a mai da maganan banza domin yana bayarwa. Akwai wata kuma kila kana bayarwa ne baka karɓan wani receipt. In ta ce baka bayarwa, baka bayarwa kenan.
Tankan ba wani abin da ke gwada shaida kaman Bayarwa.
kana bayarwa. Amma ta kai ka domin saboda ka ta biya. Kan tana da shi ta duba su. To bayan irin wannan shi ke kawo yaran mu su zama 'ya'yan banza. Allah ka shirar da su.
Amin.
Shi ke sa domin mace duka wanda ba ta yi ma miji biyayya ba, at the end of the day nan 'ya'yan nan na batawa.
Saboda in an yi rabu, Sheikh, ina son ka shiga wurin nan.
Na'am.
Yanzu haka in ta kawo kan hakan, in rabuwa ya zo, yaran nan sun saura wurinta.
Na'am.
La'alla in ta gamu da wani namiji, ya kula da waɗannan yara.
Ba zai ma iya ba ne, bai iyawa. Wannan miji ne zai je Turai, ya je aiki, shi ya je doki mace mai 'ya'ya fudu, biyar ko uku, ya kara kan shi, kan shi da ta makila su aifu, yana duba, ya mishi ƙarfi.
Tankan bai duba yara waɗancan
Yanzu ga bai da lokaci, face wanda Allah ya sa tausayin zuciyar shi, bai iyawa. Saboda shi in this case na ma wani sun ma ita da kanta ma mijin ma ba ta samu, ba ta samu, don saboda yana gani tana da yara, bai iyawa. Face da irin wanda zai zo ya wuce, Allah kiyaye.
Amin.
Amma a zauna tare dai, ya biya rent, ya duba miki yara, ina da ƙarfi. Saboda shi kan aka nan kun yi wanga sabanin ga duka yara sun gani. Baba ya wuce ya barki, ke kuma gashi nan aiki ya sa kina wucewa ki bar su. Yawanci shiga yaran sun shiga daji, shi zama abin damuwa. To Allah ya shirar da yaran kuma Allah ya sa, amma abin da bai kamata a yi ba ne, a yi abin da zai sa yara su bata, kamar batun fada gaban yara da faɗi wasu maganganun da bai yi ba gaban yara, da kuma kai babansu court. Yaran Turai suna fahimta menene court. Yanzu yana ma mutum kamar yara ne, amma suka girma suka fahimci, su ma suka shiga wannan shoe, suka gane kuma umman su ta kai babansu ma court. Kaga lokacin nan su samu wani abu, behavior da ke umma ba za ki so ba.
sai su samu wani
Sannan kuma kan addini mu ma sosai, har kika bari yaya suka fara rena babaninsu domin saboda Abin duniyan ke, saboda wai kwai yana cucin ki ne ko menene, har kika gama shi da yara suna ma yara rashin kunya, kina sai musu wuta, sannan kina sai musu wahala cikin duniya, ba su albarka.
abin duniya. To, jama'a, ku bar mu gyara zamanmu. Zamantakewan aure ba ƙaramin hanya ba ne. Muna ciki kenan. Mu duba inda ya ɓata a gyara, inda ya karkace a mikar da shi. Mun samu biyan buƙata. Kamar yadda Sheikh ya faɗi, mace kar ki zauna kina zagin mijinki gaban yaranki. Haka kai kuma namiji, kar ka zauna kana zagin matanka gaban yara. Yana sa yara su sa wani abu cikin hankalinsu. Kaga reni ya zo tsakanin iyayen nan, both mace da namiji. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Za mu hutu, in muka dawo kun ji sauran bayani.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa Min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Zuwanku kusan mun manta da sauran TV duka duka, domin kuna waye ma mutane hankali ƙwarai game da addini da zamantakewa, musamman kuna da wani shiri wai zamantakewa, yana burge mu ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri. Sunana Malam Abdulrazak.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mu je mu noma inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fiton ga ba ku sunan ba Gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda Gaskiya take.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a, in yanzu kika kunna akwatin TV ki, muna kan Gaskiya Plus, muna batun zamantakewan aure na kasan waje. Auren ba wani daban-daban ba ne, in ji shai, wai iri ɗaya ne. In aka je can, shi kaga sakiya ya zo wurin. Don kowa da dokan shi nan gam, amma dokan Musuluncin nan guda ne, ba bambanta ba. In aka fita nan aka je ne ake ganin sakiya. Shi yasa da mu buɗe phone lines da mu da ku ke yi, yanda za mu yi ku tofa albarkacin bakin ku, yanda za mu yi zamantakewan aure, ya za mu yi da shi. In kina da wani magana ki yi. Wai shafin wani ƙofa yana buɗe wani ƙofa. Shi yasa in kika yi, la'alla wanda ke zaune ba ta yi ta kiran nan, kin ji ita kuma ta samu biyan buƙata. Allah ya sa mu gane. Shai, kafin dai wani ya zo kan line, ka yi batun in kuka kasa, shi ku mika da hukuma.
Haka.
Shi yanzu in aka ce an rabu, ya kake jin shai rabuwan aure?
Rabuwan aure dama Allah shi ya ce wani abu ne halali ne, amma yana fushi da shi. Saboda shi ba mu so mu ji wani abu a ce an rabu. Don rabuwa in ba ya zama dole ba, ajiye akwai matsala babba ciki. Hankuri za yi saboda a prevent wannan rabuwan. Yasa mu dai gaskiya yana damu mu ƙwarai in an yi rabuwa, domin yana bari yara su bata, yana bari, kamar da na faɗi miki, tun da ba addini ba imanin, in aka rabun shi ga cuta ya zo. Kan addinin mu na gwada mana cewa mace kake rabu da mijinki don saboda wani sabanin da ya zo yanzu, kan kadamin saɓani ko ya yi wani abun da bai yi kyau ba. Mutum ne yana laifi. Annabi Muhammad ne, wai ko duka masu laifi ne, amma in muka gane shi mu tuba. Amma rabuwan bai kawo result mai kyau. Shi yasa Allah ce wai ka ku manta da falalan da yake ya kasance tsakaninku, kun taba soyayya.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya, sannu da wuni.
Sannu ka dai, yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Yi hankuri, sunana Amina, ina kira da Koforidua.
To, Amina Koforidua, muna jinki.
Yi hankuri, Hajiya.
Na'am.
Ina tambayan malam Bama kaman ba. Yayana ta yi aure shekara 9 ke ga. Mijin bai zo gida ba. Yi hankuri, shi ina tambayan aure na nan ko ba aure?
Allahu akbar. Ina tsammanin mun yi wannan magana dazu cewa an tambaye matan Annabi Muhammad kaman kwana nawa ne mace ke iya ta yi hankuri in ba mijinta.
sallallahu alaihi wasallam
Ta ce wata 4.
To, malam, wani ya zo kai. Salamu alaikum. Malam.
Eh, wata 4. Wasu malluma suka ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Abdulrashid Abdulwahab daga Kumasi.
To, muna jin ka, Abdulrashid daga Kumasi, wani unguwa?
Asawase.
To, muna jin ka, babana.
Na farko muna yi wa malam godiya ƙwarai, saboda duk maganar da malam ya faɗi yana da kayatarwa, kuma wani wuri ma yana da ban tsoro. Amma ni abin da zan faɗi a farko shine, ko nan gida maganar da malam ya faɗi, muna da irin wannan matsala. Saboda ko nan kina iya ki ba matanki, daga matanka ka ba matanka dama. In ka ba ta dama saboda ta fita ta je ta yi aiki, saboda ta zo ta taimaka ma gida wani dawainiya ta doki ma. Wallahi yana kai wani wuri, mata na ga kamar ta fita waje ta meet waɗansu daban da take ga kamar sun fi ka, sai ta ce ma wai ba za ta yi ta aure da kai ba. Yana faruwa a gida, ba yi Turai kawai ba. Kuma Turai da nake muke malam ke magana ga, wallahi, wallahi, yawanci samari da ke Turai ko kuma maza da suke Turai su ji tsoron fira da matan mutane, domin duk wanda ba muharramanka ba kana fira da ita, wallahi, wallahi kana cikin azaban Allah. Su su suna convince matan mutane. Wallahi, wallahi, su kiyaye. Kiga malam yayi wani magana cewa in ya zo wurin batun sulhu tsakanin mata da miji, in ta je wurin malamin da ya faɗi wani abu kazan, ta zo wurin malamin da ya faɗi mata wani abu daban, sai tun da abin bai febanta ba, tana ga kamar ba a yi mata adalci ba. Amma kin ga shi basira ko ilhama, wallahi kowane malami da wurin da Allah ya je shi. Wani malami na nan malamin gwada karatu ne, wani malami kuma malamin lugga ne, wani malami kuma malamin hadisi ne, wani malami kuma malamin Qur'ani ne. Kowa da matsayin da Allah ya bashi. Saboda doktan da ke gwada, da ke duba ciwon ciki, bai ce ma doktan da ke duba ciwon kai wasu ne. Ko saboda shi, don Allah, cikin society mu na zango, malum masu masa mu samu court na musulunci. Don muna cikin wanga matsala da muke ciki, inda muna da court na musulunci, wallahi zai taimake mu. Kar in dame ku da surutu, ni ne Abdulrashid Abdul Wahab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Mun gode.
Barakallahu fik.
Shai, ka ji maganar da muke faɗi ke.
Haka ne, maganar shi tabbas ya ƙarfafa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jama'a, yi hankuri, in kuka kira, ku low volume TV ku. Sautin nan. In kuka kira, sautin TV nan ku rage, ya so mu samu mu da ku muke yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Baba Sini.
Daga ina?
Daga Salaga.
Salga. To, Baba Fuseni, muna jin ka.
Ba program na ke yin nan ba?
Eh.
To, sun tattauna maganganu da yawa. To, wurin da na gani kuskure ne, zan yi wani tambaya min duba. Shi ne kaman miji ya aure na mace. Sai na mace kuma, miji ya zo samu arziki kadan. Sai na mace kuma ya samu arziki kadan. To, da miji ya fara gini, sai na mace ya samu nata ta kara ma miji. Suka kakare ginin nan. Da suka kakare ginin nan, duka sun pack da gidan nan.
To, suna ciki yo, miji ya ga duba kamar matan nan na gajiya, matan shi na gajiya. Akwai hanya ya aure mata ya kara mata?
Wani irin gajiya?
Kamar matan ta yi tsufa, ba ta da ƙarfi kuma.
To, muna
Domin na mace ta tashi tun da safe subahi har zuwa da dare. Kamar matan ta yi tsufa.
Malam na nan ga, Sheikh na nan ga ya baka ansa.
Akwai hanya miji ya aure ya kara ma matan nan cikin gidan nan?
To, Malam Fusaini, mun ji. Ina, Malam, ka ji maganan da ya
faɗi. To, jawabin na farko na
Na biyu kenan.
Muna jin ka, Fusaini.
To, na biyu, batun kun yi batun court nan. Gaskiya mu kuma da muka tashi yarantaka, namiji da na mace bai da hanya su yi fada a su kai maganar nan court ba. Ya kaman mun da muke abin kurmi nan ga, in ka kai matanka gidan sarki ko matanka ya kai ka gidan sarki, ana gwada kamar aure ya rabu kenan.
To, Sheikh na nan ga ya baka jawabi.
Ka ji abin da ke faɗi?
Mun ji, mun ji, Fusaini, mun gode.
To, bai kamata ba don in kun yi haka nan, dangi ya bata kenan.
To, Sheikh, ka ba da ansan kanka kenan. Fusaini, mun gode, ka ba da ansan kanka kenan. To, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira. Sunanki da inda, Sheikh, yi magana.
Na'am, kar mu manta tambayar farko da ta yi. Wai wata shekara 9 ke ga bai zo ba. Wannan zabin yana ga wurin ita wanda aka barta. Shekara 9 dai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Sunana ne wannan fitowa da ina kira daga Boko.
Daga?
Boko, Boko.
To, Nima, muna jin ki.
Ina gaida umma na da.
To, muna ansawa, Nima.
Rafa ni mijina kuma.
To, muna ansawa.
Allah ya sa albarka.
Amin, amin, Nima.
Allah ya kare ku, ku duka baki ɗaya.
Amin, amin.
Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi.
Amin, amin, amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Nima, mun gode. Sheikh, kafin wani ya zo, na farko, ka ce zabi ya saura gare ta.
Zabi ya saura gare ta. Domin wata shekara 9 dai yana da yawa. In ta ga ba ta iyawa, tana da ta yi aure automatically wannan auren.
To, salamu alaikum. Last call da mu daukin ga. Salamu alaikum, da mu samu mu shigo cikin gida mu tattauna. Salamu alaikum. Malam, muna so ka je da jawabi.
To, shi dai jawabin ta.
Salamu alaikum, wani ya zo kai. Wa alaiki salam, sunanki? Malam, yi magana.
Ita jawabin ta kenan kan cewa zabin na hannun ita matan. In ta ga kaman ta iya ta jira, wannan maganar ta ne. Amma ainihi wata shekara 9 da yayi yawa. Tana da hanya ta.
Salamu alaikum, last caller. Salamu alaikum, last caller. Me shi ya fita, Sheikh?
Sasa in namijin ana samun magana da shi, ana magana da shi cewa yana nan, wani abu ne ya hana shi zuwa, batun takarda, batun menene. To, in tana da iko, ta iya ta jira, wannan yana wurinta. Jawabin kenan.
Amma in ba ta iya ba
kuma yana wurinta. Amma in ba ta iyawa, ta iya ta je, ta iya ta nemi saki, ta je ta yi aure.
Okay.
Na'am.
To, shi na Fusaini
nan. Shi na Fusaini, ina tsammanin mun ba da jawabin wannan zance kan batun cewa wai ya ta samu kuɗi, ita ma ta gini ta. Shi ma ya gini shi. To, ban tsammanin kaman akwai matsala kan wanga issue kaman ya kara.
Wai Ta gaji.
ta gaji. In dai mace, ai sai sa ne hikiman da ya sa Allah ya ce mana, Mu kara daya, biyu, uku, har fudu kenan, saboda wani illa. In illa ya zo, shahawanka ne, ba za ka iya ba, guda bai isan ka ne, kana da hanya ka kara. Na biyu kuma, in ka ga kamar matanka ne tana da wani illan gajiya ko wani aiki ne ba ta baka lokaci, duka akwai illoli da dama da ya sa Allah ya ce a yi aure biyu ko uku ko fudu, saboda kar mu waye gari mutum ya ce, "Kai, ba domin Allah ya hana a kara biyu ba, da na je biyu." Sai Allah ya baka zabi, amma Allah bai tilasta ka wai dole ka je ka yi biyu ko uku ko fudu ba. Na'am.
Sheikh, batun Rashid.
Na'am.
Ya yi batu, ya ce wasu matan, mazan da ke fira da su, mazan ƙasan waje suna fira da matan mutane.
Na'am.
Wannan ba ita macen ta ba da wannan hanya ba.
Shi wannan zancen da ya yi, ba mu iya mu tuhumanci mazan waje kadai. Ko nan kake ma, akwai waɗansu da ke nan Ghana suna fira da matan mutane daga kasan waje saboda wani maslaha daban. Akwai waɗanda ma muka same su inda yake tana rabuwa da mijinta kasan waje, ta zo ta aure wanda take fira da shi Daga nan.
daga Ghana.
Shi yasa in general, fira da mace wanda take ba maharamin abin ga ba ne, akwai aure tsakaninku, haramun ne. Bai yiwuwa mutum ka tashi kurun ka je ka yi fira da kowace mace, sawa'an gidan aure ko kuwa ba ta da aure, mace duk ta riga ta balaga, haramun ne mutum ita.
ka yi wani fira da
Kana wani fira da ita, face ya zama darura. Darura kuma yanayi ke kawo abin da ake ce masa darura. Ba wanda zai zauna ya create wai ga darura.
Ga lalura.
Yanayi ke sa ya zama darura. Mace ne tana cikin wani matsala, ba wanda zai taimake ta sai kai, darura ya zo, kai ka taimaka mata, kai fira da ita gwargwadon yadda za ka taimaka mata. Limit. Yayuwa. Shi yasa darura ne in ya zo kai ka fira da mace, amma in ba darura, haramun ne kai fira da ita. Na'am.
Sheikh, Kamar yadda kake malami kuma sheikh, kuna kuma counsel kan batun.
ko ina. Na'am. Haka.
Shi kamar kan da kai batun laluran ga.
Na'am.
Shi aka kira.
Na'am.
Shi tana tambayan ka, amma ba da izinin mijinta ba.
Na'am.
Shi ta kira ka, tana tambayan ka wasu abu cikin batun aure.
Aiwa.
Ya dace?
Ya dace. Malami, malami ne na kowa, kuma malami ne, hakkin shi ne ya yi batun addini na Annabi Muhammad.
Sallallahu
alaihi wasallam. Saboda shi gwadagwadon matan mutum ta kira ka da tambaya, wajibinka ne ka ba ta ansa gwadagwadon abin da Ta tambaya.
ta tambaya.
Baka da anya ka fi aka kuma ko ka kawo wani firan da yake bai Bai dace ba.
dace ba.
A'a, gwadagwadon tambayanta ka ba ta tambaya, salamu alaikum. Suna zuwa masallaci su tambaye mu, mu ba su jawabi. Wasu kuma suna kirawa har wani state daban ma, ta kira ta da mijinta suna da problem, har ya zo ya kai lokacin da kai zaka so ka yi magana da mijin ma. Mijin ma ya sani kamar matan ta kawo, shi kuma ba zai fushi ba. Saboda me? Saboda ka zama malami.
Malam, menene ƙarshen magananka?
A ƙarshen magana ne shine mu yi hankuri kwarai, mu kama addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko me za mu yi da yake abin ya zama ibada, mu yi shi kan asali, yanda Allah ya ce, yanda Annabi ya ce. Mun samu dacewa, kuma mun samu taimakon Allah cikin zamantakewar mu na aure. In dai mun taimaka wa Allah, muka bi dokan Allah daidai daidai daidai, muka doki lamarin mu muka ba Allah cikin aure, muka bi yanda ya kamata, to ba auren da aka bi shi, aka yi shi yanda ya kamata, aka bi instructions Annabi Muhammad, aka samu tabewa cikin wannan aure, babu shi. In kuka samu wani abu cikin aure, dan kun fita kan asali, kun fita kan asali, kowa na da wani hadafin shi, ko akwai abin da ke boye da ya kamata a magance shi. Magana na kenan, mu koma da auren mu kan yanda addinin mu ya nuna, mu bi shi kan haka nan, kan mu yi shi kan neman duniya. To ina tsammanin mun yi haka mun samu dacewa. Allah ya taimaka mana.
Gaisuwanka na ƙarshe.
To, gaisuwa dai ina gaida malluman mu duka na garin nan, shugaban mu Sheikh mu Doktor Usman Sharubutu, Allah ya bar mana shi, Sheikh Ibrahim, Sheikh Umar Ibrahim, manyan malluman mu kenan, da sauran waɗanda mabiyansu duka, da abokanan karatu da muka yi karatu kamar Malam Ado na Mamobi da can Kumashi, waɗanda yake seniors na kenan, Malam Kamil, ina gaida su Malam Laminu, dukkan malluman da ke kila suna ji na yau, na shigo musu a wannan gari aka bani dama domin tattauna da su. To Allah Ubangiji mu Allah biya bukatunsu baki daya.
Amin.
Jama'a, kun ji abin da malam ya ce, batun aure ba ƙaramin hanya ba ne. Kullum ina faɗi yana da nisa. Mu ta bi a hankali har mu samu biyan buƙata. Kun ji yadda batun ƙasan waje yake. Auren nan guda ne, in an je ne sakiya ke zuwa ciki. Wani irin sakiya? Ya kamata mu zauna mu tattauna, ya ya kamata na shigo ni da mijina za mu yi. Ba samun dama wo. An fito aiki an gaji. Wani ma da takalmin kafan shi yake kwana, wata kuma da takalmin da kotunta take kwana. Ya dace. Abin da bai dace ba, mu zauna, komi ilimi, ana komi da ilimi ne, a shirya. In awa 3 ne, in awa 2 ne, mu samu lokacin juna. Aure dai sai da lokaci wo. Ku ta jin daɗin ku yadda aka ce. Amma ba guda na jin daɗi, guda bai jin daɗi ba. Shi ka ga zato na zuwa cikin hankalin wani. Shi sa me da mu ce da junanmu? Hankuri. Mu yi hankuri da juna. Wanga dan ɗauki wanga dama in gaida jama'a duka baki ɗaya, iyayena, musamman umana Abu da kike gari, ina gaishe ki. In kuka ga rigan da na sanga, in na faɗi muku batun rigan ga ya ba ku mamaki. Alhaji Wafa, Allah ya ji kanka, da Sarkin Zango, 2011 suka sai. Yau na je jan kaya, shi na ja wanga kaya. Ko me ka yi, akwai rananka. Allah ya sa can ya fiye musu nan. Allah ya rufa muna asiri duniya da lahira. Takalmin da na sa yau, kanuwa na Hawawu, Hajiya Hawawu 441, ita ta bani takalmi, ta ce, "Hajiya, ɗauki wannan takalmi, ki ɗauki ki yi program da shi." Ba ƙaramin takalmi ba ne. Hajiya Hawawu, ke da Hajiya Mas, ina gaida ku. Ina gaida mutane Nsawam, Koforidua, uwa uba, Kumashi, Salaga, Farai, duka inda musulmi yake duka ina gaishe ku. Mutanen Kano, mutanen Yola, ina gaida ku. Don kun kira ni wancan mako kuka ce, "Hajiya, ba mu ji ki ba." Na gode da waɗanda suka kira ni suka tambaye lafiya na, na gode. Cameraman Ridwan, ina gaida kai, ina gaida Muhammad, ina gaida JM Kamal, producer na ba kufe maganganu, ina gaida kai. Muhammad aka tashi, shehi wai ya ganka, shi sa ina gaida kai, kuma ina kara gaida kai. Chairman Papa Angola, ina gaida ku duka baki ɗaya. Hajiya Aisha Obatampa, ina Hummu da kike kan gaskiya, ina gaida ke da ke da Hajiya Hafsa Kadiri English. Media practitioner nan duka ina gaida ku, ban fidda kowa ba. Hausawa laifin daɗi karewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta,